أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan hadisi da yake magana akan da'a da bin umarni da kuma barin abun da manzanni suka hana, da wato bin umarnin manzon Allah da barin abun da manzon Allah ya hana. Sannan kuma bayan bayani akan abun da yake kai mutum ga halaka, kamar wato abun da ya faru da al'ummu da suka gabaci wannan al'umman, al'ummu da suka zo kamun al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda suka kasance da manzanninsu kuma yadda suka saba wa wannan manzannin nan, bayansa suka faɗi a cikin wato halaka. Bayan bayani akan abun da ya shafi wannan hadisin nan, yau za mu shiga cikin hadisi da yake magana akan wato sababin karɓan addu'a, wato asbab wanda za su sa addu'an mutum ya kasance a karɓe, ko kuma asbab wanda za su kasance shamaki tsakanin mutum da addu'ansa, inda za su kasance sanadiyan wato rashin samun ijaban du'a'i, sanadiyan rashin samun karɓuwar ijabi. Daga cikin abubuwa da suke sa mutum ya yi hasara kada ya samu karɓuwar addu'a, wato amfani da dukiya wanda ba halal yake ba. Wannan duka fitina ne da mutum zai halaka da shi a nan duniya kuma zai halaka da shi a can lahira, saboda wannan amfani da abun da shi ba halal yake ba yana iya sa wa mutum wato yana iya fadar da mutum cikin mawuyacin hali, ba daɗi ba a wannan rayuwan, kuma a can ma azaba. Mutum kuma ya sani shi abu da ya shafi halal da haram abu ne wanda halal ɗin ma mutum bai tsira daga hisabi ba. To me sa zai fadar da kanshi cikin haram ɗin da za ta jawo masa hiqabi? To wannan hadisin Abi Huraira ne ya rawaito sa, ya karɓo sa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa: an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, faqala ya ayyuha ar-rusulu كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا ربي يا ربي، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. رواه مسلم. سيدنا أبي هريرة yana cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى طيب. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya nesanta, ya barranta, ya tsarkaka daga duk siffofi na naƙasa, ya kaddasa daga duk wani abu da yake su duk daga abubuwa da suke afati, ko kuma abubuwa ko kuma siffofi da suke da aibi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkaka daga duk wani siffa na nakasa. La yaqbalu illa tayyiba, baya karɓan abu in ba tayyibi ba, baya karɓan abu in ba alheri ba, baya karɓan abu da ya shafi kauli da mutum zai faɗa, wato abu da ya shafi furuci, ko kuma abu da ya shafi aikatau, ko kuma abu da ya shafi dukiya na mutum, ko kuma wani abu na mallakan mutum wanda idan ba alheri ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓanta. Duk furuci idan mutum zai yi, lalle wannan furucin nan ya kasance furuci ne na alheri. Haka zalika duk wani aiki da zai yi, lalle aikin nan ya kasance nagari tukun zai samu karbuwa a wajen Allah. Sharuɗan aikin nan su kammala daga ikhlasi da duk wani abu da ya shafi abun da zai sa wannan aikin nan ya kasance aiki ne mai kamala. Sannan kuma duk wani abu da ya shafi abu na dukiya, lalle Allah ba zai karɓe shi ba idan wannan abun nan bai samu sharuɗa da ake buƙata ba. Daga cikin sharuɗa da ake buƙata, wannan abun da za a ba da shi sadaka ya kasance abu ne na halal. Idan wannan abun nan ya kasance haram ne, wato abu ne da aka same shi ta hanyar haram, lalle ko an yi sadaka da ita, wannan sadakan nan ba za ta amfani mai ita ba. Saboda Allah ta'ala, kamar yadda ya zo cikin wannan hadisin, tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Sannan kuma lokacin da mutum zai gabatar da abu na sadaka, ya kasance wato yana mai yarda da haka ba tare da nadaman bayarwa ba, domin Allah bai kallafa shi ya ba da abu ba tare da son shi ba. Rashin son shi da rashin yardan shi da wani ɓacin rai da rashin daɗi da zai ji a zuciyan shi yana iya ɓata wannan sadakan nan. Sannan kuma mutum idan zai ba da abu kuma yana bukatan ya samu wato daraja irin na masu sadaka, ya ba da abu da ya fi so a cikin abun da yake so ya ba da na sadaka. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya zo cikin wani hadisi cewa duk wanda ya yi sadaka da abun da yake haram ne, ba a karɓa daga shi. Wa inna Allah ta'ala, sai manzo ya ci gaba da cewa, wa inna Allah ta'ala amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci manzanninsa da abun da ya umurci muminai, wato ya umurci muminai da abun da ya umurci manzanninsa. Allah yana cewa, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. Kuma yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Cikin ayoyi guda biyu ɗin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci manzanninsa da cin abu da yake daga halal. Sannan kuma ya umurci wato muminai ma da haka, wato da cin abu da yake halal ne. Sai manzon Allah ya ci gaba da cewa, ya ci gaba da bamu misali inda ya ce, thumma dhakara ar-rajul yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila sama. Sai manzo ya ci gaba da bamu labarin mutumin da ya ɗauki dogon zango na tafiya, ko wannan ta kasance tafiya ce misali na hajji, ko tafiya ne na ziyaran dangi makusanta, ko kuma tafiya domin neman Wato domin ko kuma fita dogon zango domin wato mutum ya je abin da ya shafi wato filin daga, ko kuma mutum ya fita fatauci don neman wato abu da zai ciyar da iyalinsa. Wannan duka ayyuka ne na alheri wanda za su ba wa mutum lada. Ayyuka ne na alheri wanda addini ya kira zuwa a aiwata su. Addini ya yaba, kuma addini ya buƙaci mutum ya aiwata su. Ash'atha aghbara, wato mutumin nan yana cikin hali irin da misali matafiyi idan ya ɗauki dogon zango, misali kamar a zamanin can, lalle ne ya kasance yana cikin hali na gumi, kuma ya kasance yana cikin hali irin na ƙura saboda wato wahala da mashakka na hanya na tafiya ɗin nan. Yamuddu yadaihi ila sama'i, ya ɗaga hannayensa yana mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yana cewa ya Rabbi, ya Rabbi, yana son Allah ya biya masa buƙata. Duk lokacin da mutum ya yi aiki na alheri, yana iya roƙon Allah da aikinsa da ya yi na alheri domin samun biyan buƙata. Ya ɗauki dogon zango, ya tafi tafiya domin sauke faralin hajji, ko kuma ya ɗauki dogon zango ya yi tafiya domin wato sada zumunci, domin ziyartar dangi makusanta, ko kuma ya je wani aiki da addini ya yaba. Amma kuma kash, mat'amuhu haramun, wato abinci da yake ci abinci ne na haramun. Haka zalika malbasuhu haramun, kaya da ya tufatu da shi kaya ne wato na haram. Wa mashrabuhu haramun, ruwa da yake sha ruwa ne na haram. Wa malbasuhu haramun, kaya da ya tufatu da shi kaya ne na haram. Wa ghuziya bil harami, sannan kuma ya girma a kan cin abu da yake haram ne. Fa anna yustajabu lahu, ina zai samu ijaba? Ya yi nesanta daga wanda za su samu ijaban du'a'i. Wannan hadisin ya nuna mana cewa mutum idan ya kasance yana mu'amala da haram, bare samu biyan buƙata ba, bare samu karɓan addu'a ba. Sannan kuma duk aiki na alheri da za ka yi ba inda zai je idan da dukiya ne na haram. Saboda haka mutum a ko da yaushe nesantar da kanshi daga abin da ya shafi wato haram, saboda ya rabauta da kuma ya samu wato ya rabauta ya kasance cikin mutanen da Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi addu'o'insu. Mutum idan ya kasance yana cin halal, in ya kasance abincin shi daga abinci ne na halal, kenan addu'ansa zai kasance abu ne wanda yake karɓaɓɓe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bayanin ka'idoji na karɓan addu'a da kuma ka'idoji wanda za su sa mutum ya nesanta daga cikin waɗanda ba za karɓi addu'o'insu ba. Ya zo a cikin Alhikam al-Ata'iyya, Al'imam Ibn Ata'illahi Sakandari yana cewa, la yakun ta'akhkhuru amadul ata'i ma'al ilhahi fi du'a'i mujiban liya'sika, فهو ضمن لك الإجابة فيما يختار لك لا فيما تختار لنفسك، وفي الوقت الذي يريد لا في الوقت الذي تريد. Yana mana bayani kan ladabi wajen neman wato buƙata a wajen Allah. Yana daga cikin ladabi na bawa idan ya buƙaci abu a wajen Allah, ya tsaya, ya yi haƙuri, kuma ya sani cewa abun da yake buƙatan nan wato abu ne wanda Allah kadai ya san haƙiƙanin wato alheri da ta ƙunsa ko kuma rashin alherin ta gare shi. Shi zai baka biyan buƙatanka a zaɓinsa, A abun da ya zaɓa maka wanda ya kasance mafi alheri gare ka. Ya ce, la yakun ta'akhkhuru amadul ata'i ma'al ilhahi fi du'a'i mujiban liyasika. Kada mutum ya kasance yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, yana roƙo, yana roƙo, yana mai maimaita wannan roƙon nan, sannan kuma biyan buƙatan bata zo a lokacin da yake so ba, hakan ya sa shi ya faɗi cikin shakka ko kokonto ko waswasi. Ya ce kada hakan, kada biyan buƙata a lokaci ya sa ka ka faɗi cikin shakka ko waswasi ko kokonto. Fahuwa damina lakal ijaba, lalle Allah ya lamunce maka karɓan addu'anka, tunda ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka Allah ya yi alkawarin zai karɓa wa bawansa, zai biya wa bawansa bukatunsa. Ya yi alkawarin cewa zai karɓi addu'an bawansa. Saboda haka mutum ya nisanta daga abun da yake kokonto ne, kada ya sa kokonto ko waswasi bayan ya roƙa kuma ya daɗe bai ga ijaba ba. Ya ce fahuwa dhamina lakal ijaba, ya lamunce maka ya karɓa maka bukatanka fi ma yakhtaru laka, akan abun da shi zai zaɓa maka wanda shi ne ya fi alheri gare ka, la fi ma takhtaru li nafsika, ba akan abun da kai ka zaɓa wa kanka ba, saboda kai baka san wato abun da yake alheri gare ka ba. Wa fil waqti allazi yuridu, kuma lokacin da Allah ya so, ba wai lokacin da kai ka so ba. Idan ka roƙa kuma ka samu a lokacin da kake buƙata irin abun da kake buƙata, to ka gode wa Allah. Zabin Allah shi ya kawo haka, Allah ya ga wannan abun shi ne mafi alheri gare ka, shi ya sa ka same shi. Kuma wancan lokaci da ka sami wannan abun nan shi ne lokaci da ya fi ka sami wannan abun nan, wato lokaci da ya fi alheri maka domin ka same shi, shi yasa Allah ya zaɓan maka wannan lokacin. Wannan bai saba wa abun da ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya yi bayanin cewa mutum idan ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, bukatansa karɓaɓɓiya take, abun da ya roƙan nan ya same ta, sai dai ita ba ta fita cikin abubuwa guda uku. Ko ya sami abun da ya roƙa ɗin nan, ko kuma a canza masa da abun da ya fi masa alheri a wannan rayuwa da ake ciki. Misali, akwai musiba ko ibtila'i da za ta same shi, ya roƙi Allah yana buƙatan wani abu, sai a ije masa ibtila'in nan da abun da ya roƙa, ko kuma a tanada masa wannan addu'a da ya yi ran gobe kiyama, a basa abun da ya fi haka, wato a toshe masa wani abu daga fitintunun lahira da wannan addu'a da ya roƙa. Saboda haka mutum kenan a ko da yaushe baya hasara. Mutum a ko da yaushe idan ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, idan muddin abincin da yake ci abinci ne na halal, muddin ya nesanta daga abun da aka ambato cikin wannan hadisin, wato ya nesanta daga abubuwa da suke na haram, to lalle bukatan shi an biya, ko a bashi abun da ya buƙata, ko a ije mishi bala'i, ko kuma a toshe mishi wasu fitintunu da za su shafe shi a can lahira, wato a ije mishi bala'in lahira. An Abi Muhammad Al-Hassan bin Ali bin Abi Talib sibtu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa raihanatihi radiyallahu anhuma qala: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك.
Rawahu Tirmidhi wan Nasa'i wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Wannan hadisin ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya rawaito sa, wato Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma, shine khalifa na biyar a cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da ma wasu malamai suna cewa Umar bin Abdulaziz shine khalifa na biyar. Sayyidina Al-Hassan radiyallahu anhu ya kasance farin ciki ne na manzon Allah, ya kasance wato mahallin rahan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa aka ce wa raihanatihi. Wannan kalima ta samu nasaba ne da wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa luhuma raihanataya min ad-dunya, wato su farin ciki ne, yana faraha da su, sannan kuma yana samun raha da ganinsu. Sayyidina Al-Hassan an haife sa a shekara na 3 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya girmi dan uwansa Al-Husayn da kimanin shekara 1. Wasu malamai sun ce fiye da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda ya kiran sallah, ya masa kiran sallah irin wanda ake yi wa jarirai bayan haifuwansu, kuma ya masa laƙabi da annaqi, wato tacecce, kuma akwai laƙabi da ya masa banda wannan, wato as-sayyid, kuma shi ya masa kunya da Abi Muhammad, kuma shi ya sa masa suna na Al-Hasan. A jahiliya ba a taɓa samun suna kamar wannan ba, wato shi ne farkon wanda aka ba shi sunan Al-Hasan. Haka zalika ɗan uwansa shi ne farkon wanda aka ba sa suna Al-Husayn. Yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allahumma inni uhibbuhu fa ahibba, ya Allah ni ina ƙaunarsa, ka ƙaunace sa. A cikin wani hadisi daban kuma manzo Allah yana cewa man ahabbani falyuhibba, wanda ya so ni to ya so shi. Wal yu'lima shahid al-ghaib, wanda ya halarci wannan maganan ya baiwa wanda bai halarta ba labari. Allahumma inni uhibbu, ya Allah ni ina son sa, uhibbu man yuhibbu, kuma ina son wanda ya so sa, fa ahibba man yuhibbu, ka so wanda ya so sa. So uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗin haka. Akwai wata rana Sayyid al-Hassan da al-Hussein suka sami wani tsofo wanda bai iya ya kyautata alwala ba, wanda ya yi alwala ba bisa kan dokokinta ba, wato bai iya alwala ba dai a taƙaice. Suka rasa yadda za a yi su masa bayani kasancewan shekarunsa da yawa, sannan kuma su ƙanana suke a wancan lokacin nan, sai suka yi wani hikima da dabara domin su sa shi ya fahimci yadda ake alwala. Suka zo suka ce mishi ya tantance a cikinsu wanne ya fi iya alwala, saboda wai suna musu ne tsakaninsu akan ɗaya ya fi ɗaya iya alwala. Dabara ce suka zo da ita domin su yi alwalan nan yadda ya kamata, bayansa su fahimtar da wannan mutumin yadda ake alwala. Suka yi alwala tsakaninsu, bayan sun yi alwala sun gama kenan, sai ya ce musu a lalle Ya fahimta akan cewa shi ne bai iya alwalan ba, shi ne ya kamata ya yi muraja'an kansa, ya yi alwala irin tasu. Wannan hikima ce da Allah ya ba su da baiwa da Allah ya ba su, ‘ya'ya ne ga Fatimatu Zahra, wanda manzon Allah yake cewa Fatima bid'atun minni, faman aghdabaha faqad aghdabani wa man aghdabani faqad aghdaba Allah. Fatima bid'a ce, sashe ce daga ni, wanda ya ɓata mata rai ya ɓata mini rai, wanda ya ɓata mini kuwa ya ɓata wa Allah, wato ya sa ya shiga cikin fushin Allah. Yana cewa hafiztu min rasulillahi, wato na haddace daga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ma yuribuka, ka bar lamarin da kake kokonto a kai, ka bar lamarin da kake shakka a kai, ka bar lamarin da kake taraddudi a kai, zuwa lamarin da babu kokonto a ciki. Wannan hadisin hadisi ne mai girman gaske, wanda a Tirmizi shine ya rawaito wannan hadisin. Hadisin nan yana magana akan wato mutum ya kasance a ko da yaushe kada ya fada cikin abun da akwai kokonto a ciki. Idan ya ji a zuciyan shi wannan abun nan ba abu bane mai kyau, to ya nesanta daga ita, kada ya auka mata, ya tsaya har sai idan Allah ya bayyana masa cewa wannan abun nan akwai kyawu a ciki. In abun nan bayi da kyau, to ya ƙyale shi. Allah ya samu dace. Nan za mu dasa aya saboda ƙarancin lokaci, sai kuma wani majalisin.